Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, a yau muna ɗauke da wani muhimmin labari daga ƙasar Nijar. Gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaba Abdurrahman Tchiani ta ɗauki wani sabon mataki na yaƙi da matsalar tsaro da ta'addanci a ƙasar. Mataki an ɗauke shi ne dai bayan taron majalisar ministoci da aka yi, aka amince da wani sabon ƙudiri wanda na doka wanda ya kafa wata ƙungiya ta 'yan sa-kai da ake kira Domon Lady. Ban san ko na kira sunan daidai ba. Wannan ƙungiya za ta kasance a matakin yankuna daban-daban na ƙasar, kuma manufarta ita ce taimakawa jami'an tsaro wajen kare ƙasa. A cewar wannan dokar dai, Domon Lady za ta ƙunshi mutanen gari, ciki har da tsofaffin jami'an tsaro da kuma fararen hula da aka amince da su. Ayyukansu sun haɗa da wayar da kai ga jama'a, tattara bayanan sirri, da kuma taimakawa jami'an tsaro wajen kare yankunansu daga barazanar 'yan ta'adda. Abu mai muhimmanci na gaba kuma shine, su waɗannan 'yan sa-kai za su kasance ƙarƙashin kulawar hukumomi na tsaro. Haka kuma gwamnati za ta tanadar musu da kayan aiki da makamai tare da ba su wasu alfanu na yau da kullum domin taimaka musu. To amma wasu jama'a suna ganin wannan matakin dai na da fa'ida da kuma ƙalubale. A gefe guda kuma zai ƙara ƙarfin tsaro musamman a yankunan karkara, amma a ɗaya ɓangaren akwai buƙatar a kula sosai domin kada a samu amfani da wannan ƙungiya ta hanyar da bata dace ba. Saboda sanin kanmu ne cewa wannan matsala ta tsaro ba wai jami'an tsaro kaɗai za su iya maganinta ba, a'a, har da mu dole sai mun ba da gudunmawa. Kuma ni a ganina da fahimtata, wannan matakin zai iya ƙara ƙarfafa tsaro sosai. Saboda na farko, waɗanda za a ɗauka 'yan gari ne, waɗanda sun ka san garinsu, waɗanda sun ka san anguwanninsu, waɗanda sun ka san yanayin yadda yankin nasu yake ciki. Saɓanin da jami'an tsaro ko soja, su za a ɗauke su ne a kowane ɓangare na ƙasa, kuma za a iya ɗauko ɗan wani ɓangare a tura shi wani ɓangare. Wannan wani tsarin tsaro ne na daban. Amma wanga shi kuma 'yan sa-kai, ku da garinku yake fama da matsala, ku da yankunan ku suke fama da matsala, za a ɗauko ku a sa ku gaba. Ku kun ka san wane, ku kun ka san 'yan gari, ku kun ka san kowa. Kenan duk wanda ba ku san da shi ba, baƙon fuska a gari, to za ku iya ba da gudunmawa sosai a yi bincike kan shi, ko kuma ma a tai a kama shi a san halin shi in ma baƙon fuska ta zo. Kenan a ganina, a fahimtata, tabbas wannan wani mataki ne mai kyau wanda matuƙar gwamnati ta tsaya ta inganta shi, ta ba wa waɗannan 'yan sa-kai masu na garuruwa waɗanda suke fama da wannan matsalar, za su iya wannan maganin matsala. Saboda matuƙar an ka ba su kayan aiki, waɗancan kayan aikin da su ma 'yan ta'adda suke amfani da su, waɗanga suna da su, idan sun ka zo ga gari suka ga 'yan gari sun tunkare su, to ina tabbatar da cewa tabbas za su san da cewa su ma 'yan garin ba matsorata ba ne, kuma ba zaune banza suke ba. Kenan su ma za su iya tashi su kare kansu, su kare garuruwansu. Kenan wannan matakin gaskiya matuƙar an kai amfani da shi ta hanyar da ta dace, tabbas za a ga sauyi a lamari na tsaro, kuma za a ga sakamako mai kyau. Allah Ubangiji ya taimake mu, Ya kare mana ƙasarmu, ya zaunar da mu lafiya.